Kar ku yadda sirrikan nan su wuce ku, saboda wannan sirri ne mai ƙarfi, wannan sirri ne mai kyau, wannan sirri ne fiye da yadda kuke tunani.
Duk wadda ake masa alkawari ake karyawa, ko wadda duk abin da ka sa gaba abin baya samuwa ta daɗi, ko kuma kana so ka ƙulla wani abu, in an ƙulla abin alkawarin baya cika, abin baya tabbatuwa. To albarkacin manzon Allah ka zauna kai shiru, yau zan baka abin da zai amfane ka a cikin rayuwarka albarkacin Annabi Muhammadu. In dai an maka alkawari, to in Allah yadda sai an cika maka. Kuma sannan idan ka ƙulla abu da mutum, in Allah yadda sai abin ya tabbatu albarkacin manzon Allah. Bayan sallan asubahi ne, abin ba wahala sai biyan buƙata. Abin da kawai ake buƙata kai shine bayan an yi sallan asuba, kar ka bar inda kake, za ka yi wuridin Fatiha, ma'ana daga Fatiha, daga alhamdulillah zuwa waladdalin kafa 41. Sai ka ɗau kulhuwallahu kafa 41, inna anzalnahu kafa 41. Dan uwa, kar ka bar wurin, ka roƙi duk abin da kake so a wurin Ubangiji, albarkacin manzon Allah zai biya. Kuma duk wani abu da ka sa gaba, insha Allah buƙatar ka za ta biya. Al'umma sayyidina Rasulullahi, na yi bidiyo yana cikin profile ɗina. Mutane da yawa suna magana akan wannan hawainiyan. Kamar yadda na faɗa, ita wannan hawainiyan duk abin da ka sani na alkhairi ana kullawa da ita. In dai na sirri ne, to ana kullawa da ita. Kamar yadda na faɗa, wanda yake buƙatan hayaƙi na dafa'i, kamar yadda na faɗa, ana yi da kaucin tsamiya da kaucin gamji, ga ta nan da hawainiya ke haɗawa. Samu turare Bintu Sudan ko kuma ƙali 10. To in aka samu wannan aka haɗa, albarkacin manzon Allah, in dai kana hayaƙin nan, duk uban da ya sa ka gaba, wallahi ko ya yi paralyze ko ya mutu, ko sai ya mutu. Wannan ƙa'ida ne, in dai mutum ya sa ka gaba, albarkacin Annabi Muhammadu sai ya yi paralyze ko ya mutu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar manzan Allah, a taimaka a mana sharing, a je comment, a girma manzan Allah, a gaishe shi, sannan a danna min like, a yi following ɗina, kuma a yi repost. A taimaka a yi reposting ɗin wannan bidiyon saboda al'ummar manzan Allah duka su amfana. Sannan wanda yake buƙatar sabulun mu na dafa'i, gashi nan. In dai dafa'i kake so, albarkacin manzan Allah, shi ma ka yi hayakin wannan, ka yi wanka da wannan, saboda duk jiki ake mu'amala. Da jiki muke shiga cikin mutane, da jiki muke zuwa neman kuɗin mu. Idan jiki ya kama kuma kana wannan hayakin, zance ya ƙare, ɗan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.